Yaro ne ya tashi yana ƙoƙarin zuwa makaranta, watakila in an yi lissafin na ɗaya zuwa na 10 a jarabawa a ajinsu yana ciki. Ya kusan gama firamare sai baban shi ya hwaɗi ya mutu. Yau a koro shi daga makarantar boko ba kuɗin biya, gobe a koro shi daga makarantar islamiyya ba kuɗin biya. Ana samu ko ba a samu? Yau ya tashi da safe baba shi ba abin da za ta ba shi ya ci. Gobe ya tashi da safe ya ci ya karya yau babu na rana, ko kuma ya ci na rana babu na dare. Ana samu ko ba a samu? Ba makaranta ga yunwa. Yanzu dole ya fita daga gidansu ya kama hanyar bin ina zai samu abinci. Haka ne ko ba haka ba? To ina zai samu? Dole ya je tsince-tsince da ɗauke-ɗauke, da haka har ya haɗa hannun 'yan shaye-shaye, ya zama ɗan shaye-shaye, ya zama ɗan ɗauke-ɗauke, ya zama ɗan sace-sace. Ana samu ko ba a samu? Yanzu duk mutanen da suke unguwan nan suke sallah tare da baban shi a masallaci suna da kaso wajen lalacewarsa ko ba su da kaso? To ka je ka duba yaran da suka lalace a arewa, wallahi in ka kasa su kashi 10 sai ka samu alal aƙalla kashi 3 daga cikin 10 wannan ne dalilin lalacewarsu. To kaji mala ya ce kashi 8 daga cikin 10 wannan ne dalilin lalacewarsu. Kuma su ne yanzu ake ba su miliyan 1 a jihar Sokoto su zama 'yan ta'adda. To kar ka yi tsammanin ko in an gama da Sokoto shi kenan. Lokacin da aka fara Boko Haram a Maiduguri, kun ɗauka iya Maiduguri ne, kun ɗauka ba zai wuce Maiduguri ba, kun ɗauka bare-bari kawai za a cuta. Aka faɗaɗa aka kai aka kusan game North East. Sannan kuma sai gashi Zamfarawa sun ɗebi kasansu, Katsinawa sun samu nasu, mutanen jihar Kaduna sun samu nasu, jihar Kebbi ta samu nata, Sokoto ta samu nata. Yanzu kuma ga wani sabo ya bullo daga Sokoto, an fito da wata ko ISIS ne ko wane ne, suna raba wa matasa miliyan su ba su makami. To yanzu daga nan ina aka nufa? Ya kamata ku tashi tsaye. Duk inda lalatattun yaran nan suke, to ku nemo su, ku jawo su, ku gaya musu suna da mahimmanci, suna da amfani, mutane ne su, amma don Allah su yi ƙoƙari su daina wannan abin. Duk inda 'yan TikTok suke, ku nemo su. Ba ku zage su a cikin TikTok ɗin ba, ku je ku same su, ku yi sallama da su, mun zo gaishe ku ne. Duk lalacewar yaro aka ce an yi sallama gidansu, ya fito ya ga liman da rawani da alkyabba, ce aka rama kalla, wa kake nema? Ce kai nake nema, na zo wajenka ne. Ha? Yanzu zai nutsu ko ba zai nutsu ba? Alal aƙalla a iya wannan lokacin zai nutsu. Ya ji liman ya ce to sama mana waje mu dan zauna mana. Wanne ya ce tab. Yawwa, ko baya so dole ya ce ya malam. Ka gane? To shikenan ya ce na zo gaishe ka ne, ai ni ban san anan kake ba, sai da na yi tambaya aka kawo ni. Ce to malam menene? Ya ce a ba komai wallahi, na zo in gaishe ka ne, amma gobe da Allah ina so in ganka a wajen darasinmu na gobe da Allah. Ce a zan zo a karma kalla. Ce karfa ka ki zuwa. Shikenan gobe zai zo wajen darasin ko ba zai zo ba? Zai zo. To idan ma bai zo ba, jibi liman ya sake zuwa, aka yi sallama ya fito, ce na zo ne saboda kamun alkawari baka cika ba. Suna da mahimmanci, ku nemo su, ku karantar da su.
Ku nuna musu kuma ku samar da tsarin da zai taimake su. Idan ɗan bindiga zai nemo miliyan ya bawa yaro ya mayar da shi ɗan ta'adda. Bari muku wani misali. Da Allah, yaron can da yake kwance ya tashi ya zo nan. Wancan yaron da yake kwance ya tashi ya zo nan. Zo, tashi, yi haƙuri ka zo. Zo da Allah. Ku riƙe shi, ba zai iya tafiya ba. Yanzu kaga yaron nan, da ganin shi me ya faru da shi? Bayi da lafiya. Kun san ciwon da yake damun shi? Ciwon hanta. Babar shi tana waje. In tana jina, da Allah ta shigo. Jiya ta zo gidana, bana nan, na yi tafiya. Ɗazu ta zo ta same ni. Na sa hannu a aljihu zan fito da abin da nake da shi in ba da. Na ɗauka maganar abinci ce, sai ta nuna min yaron nan. Sai ta ce yaron bai da lafiya, kuma ta je National Hospital, an ce ana neman for a start 200,000, da shi za a fara magana. Ta ce wallahi ita ba ta san inda za ta je ta samo su ba. To ire-iren waɗannan yanzu guda nawa kake gani? Yanzu na buɗe maka wayata, in ka dinga ganin account number na mutane za ka yi mamaki. Ni kuma ba gwamnati ce take ban kuɗi rabawa mutane ba. Saboda haka yanzu wannan ga uwarsa nan. Nawa ne kuɗin da aka ce ana nema? Ha? Ko ba ke bace? Nawa ne? Nawa? 200,000 daidai? To, kun ji? Yanzu za mu buɗe asusu na tara 250,000, tun da ƙila akwai kuɗin mota. Don Allah, wanda zai iya bayarwa ko ya san wanda zai bayar, a taimaka a ceci ran wannan yaron. Matsalolin nan sun mana yawa. Wallahi azim, daga cikin hanyoyin da Allah zai taimake mu mu fita daga matsalolin akwai taimakawa juna. Je ka abinka, in Allah yadda za a tara 250,000. Ki dawo jibi. Yanzu abin da za a tara mata, ko da kuɗin motan da na cin abinci da za ta ci kafin a tara wa'annan kuɗi. Muna so nan da ranar Asabar a tara waɗannan kuɗi. Wa zai ɗauki nauyin ya tara mana wa'annan kuɗin? Abin da aka samu ya tara, ya yi lissafi tsakani da Allah, in ya kai a bata. Yanzu dai za a sama mata na mota da na abinci. Allah ya sa mu dace.